Na zo ne akan na yi godiya ga bawan Allah nan da ya bani muhalli. Abin da ya fi ƙarfina, ina neman haya na ɗaki, aka bani gida guda. Na gode, na gode, Allah ya saka masa da alkhairi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Hashid Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatar da shirin, Barista Badi Abdullahi Ma'az, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baba Jibo Ibrahim, barka da shigowa cikin shirin na 'yanci da rayuwa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Ya kotu?
A kotu lahiya lumui walla.
Sannan a gefensa akwai takwaran shi a Muzambil Ado Fage, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ya kotunan addinin musulunci?
To, alhamdulillah.
Ba shari'u sun ƙara ƙaruwa ko kuma mutane sun ragu yanzu a kotu?
Ana nan dai ana ta ƙoƙari.
Cases cases babu kamar da ko kuwa?
Ana nan ana ƙoƙari, alƙalai suna ƙoƙari iyaka abin da za su yi.
Amma dai akwai cunkoso na al'umma da kara kaina.
To, ai Cunkoso ba za ka rasa ba tunda yanayin jama'ar Kano suna da yawa.
Wai abin mamaki, wasu su ce yadda ake cikowa asibiti a wannan zamanin da ake fama da lalurori, haka kuma ake cika a kotu. To, Ubangiji Allah ya mana magani.
Amin.
Kamar yadda ku sani, shi shirin 'yanci da rayuwa shirin ne da ke tattauna abubuwan da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya. Wani sa'in mu dangana da kotuna wanda koyaushe su ne suke dangana da mutane zuwa wato gidan gyaran halin. Kana kuma da charge office na 'yan sanda, mukan taɓa batutuwan da suka shafe su. Ta muna tare da wata baƙuwa, insha Allahu za ku ji a makasudin shigowarta. Amma a teburin a ce ba baƙuwa ba ce.
Haka ne.
Eh, amma nake ganin akwai batutuwa da dama da ya kamata mu tattauna. Barista Badi Abdullahi masu wancan makon mun taɓo batun granto, yadda ake ga wato mutane ka tsaya wa mutum a kotu ka karɓi belinsa. Abu ne da yake jan hankali ƙwarai da gaske. Za ki ga mutane na tsayawa kuma yakan shiga wani sa'in ki ga da ganganci. Ka shiga sai ka karɓo mutum, shi kuma sai ya gudu a beli kenan. Wasu kuma suna ganin ma belin aka bada belin mutum kamar bai cancanta ba. Kamar wani sai kiga mutum ya yi fyaɗe kuma ba a ce an kai ga babbar kotu ba, sai kiga an samo belinsa. Duk irin wannan abu ne da yake sa mutane a dawo. Zan so mu fara magana kan wannan batu na granto, sai kuma mu gangara kan kotu, sannan ita kuma wannan baiwa Allah a ji abin da yake tafe da ita cikin shirin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari mu fara da hoho juna. Ya aka ji da wannan kaka ta zazzaɓi? Ana kaka a ci gero, a ci gyaɗa, a ci gujiya.
Alhamdulillah.
Amma nan dai ta zama kaka ciwo. Daga zazzaɓi mai karɓa karɓa, zazzaɓi mai naci.
Gaskiya ne. To kin gani wannan zazzaɓin ma ya riga zan iya cewa ya yi rashi. Akwai 'yar yayata, 'yar uwata ce, mahaifiyarta wallahi shekarar ta 23 wannan zazzaɓin shine ta yi.
Allahu akbar. Allah sarki. Ya tafi da ita.
Eh, kin san yana zuwa da mura. Dan gashi nan ma lokacin da bata fi kwana 3 ba a gida tana zazzaɓin, ta je a mata allura, tana ta wasa da wanda yake mata allura.
Sosai. Allah sarki.
Tana ce masa ba za ka yi min allura ba, sai dai ka yi min wani abin. Ya ce to ya zan miki Minal?
Allahu akbar.
Ta ce ai ƙirjina ne ya riƙe je ban bacci ba. Ya ce to bari a yi miki alluran nan zaki.
Subhanallah.
To daga nan sai asibiti, wallahi barista, tun da aka yi ta asibiti jiki yayi ta gaba gaba har dai ya ta rasu.
Allah ya ikonsa. Allah ya mata gafara, Allah ya mata rahama.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Amin ya Allah.
Allah ya sa can tafi nan.
Amin.
Allah ya albarkaci abin da ta bari idan da akwai.
Eh, a bata yi aure ba ma.
To Allah ya sa can tafi nan.
Amin.
Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To Allah ya kawo mana ɗauki da afuwa.
Amin. Amin.
Babu shakka maganar garanto magana ce mai girma, magana ce da take saka mutane da yawa a ni'yasu, saboda su akwai dalilai biyu. Ɗaya, babu ruwansa, ɓangaren charge and bail ne. In kika ji an ce miki charge and bail, mutum za a rakito wanda ba shi da wata alaƙa da kai. In kotu ita aikinta ta ce ta ba da kai beli, za ta saka condition. To a condition in ta ce da ma'aikaci mai giran level kaza, ko kuma ta ce sai mai certificate kaza, ko sai mai gida a guri kaza, ya danganta ga mai ta saka. Babu abin da ya musu zafi, suna nan suna da shi, sai su zo a biya su kuɗi sai su tsaya maka. Ba abin da ya musu zafi da irin laifin da kai, babu ruwansu da abin da zai je izo, saboda suna taƙamar ba za a kinkimi laifin nan in criminal case ba ne a lafta musu. Sai dai condition ɗin kuɗi da kotu ta saka, in an ta ɓaci ka kasa kawo wanda ake shari'a da shi mai laifi kenan, to sai ka biya ka yi free, ya rage shi da kotu. Ko kuma ka zo ka ce ka janye wannan ka yi forfeiting, to ba ruwan kotu da kai sai wancan. Wasu kuma a rashin sani suke zuwa A ce musu ai matsala ce ta kuɗi, bashi ne, ba rigima ba ce, ba faɗa ba ne. To sai su zo su yi belinka. Not knowing wata kotun da yawa ba su bayanin cewa ba fa beli ba ne. Kotu ta yi hukunci ta same shi ya zama mabarci, ya zama judgment debtor. To abin da ake buƙata a gurinsa kuɗi. To a irin wannan yanayin wanda duk ka zo ka lamunta ba laifinsa ka lamunta ba, tunda laifi ya tabbata a kansa, wannan kuɗi ka lamunta. To ran da ka karɓe shi, daman haka shari'a ta ce a tsare shi sai ya kawo mai lamuninsa ko ya ba da wata kadara ko wani deposit. To duk idan aka rasa su sai mai lamuni ya ɗauka, to fa ba mutum ya lamunta ba, kuɗi ya lamunta. Ba sa damuwa su nemi bayani kuma ba a cika yi musu bayanin ba. To sai mutum ya tafi ya sulluɓe kuna ta kulle kuciya, sannan sai ki ga hankalinka ya tashi an zo an ce ka kawo kuɗi. Kuɗin da baka da su baka da hanyar su. Wani ma a rayuwarsa bai taɓa shi ta'ammali da ko tasarrufi da irin wannan ba. A satin da ya gabata akwai wani abokin wasa muke da shi, sai yake wa mamanmu waya yake ce mata barka na kamo shi. Ya je ya yi lamuni ya tsere ya cika wandonsa da iska. Sannan kuma shi an tasa ƙeyarsa a gaba kotu tana jira ko ya tafi prison ko kuma ya kamo shi. Allah ya taimake shi ya ce a'a zuwa ne na shagwaɓe wa Allah ba ni da dabara sai tasa. Ina zaune har gida ya kawo kansa. A zo mu dina mu ci abinci, daga nan ku waya aka zo aka yi ram da shi ya ƙara gaba. Haka zalika akwai mutumin da ake cewa ana bin sa miliyoyin kuɗi ɗin nan har ya ba da wasu muke ta ganin beke. To da na bibi bayan kotun, kotu a baya shekara 2 baya ta ba da shi beli ya cika wandonsa da iska. Ya jumping bail sai da aka sake naɗo shi aka dawo da shi. To ko kuɗin nan ko ya biya gaba ɗaya? Ai shi ma ya san yana da matsalar da ta gagara a sake yadda a amince masa a ba da shi beli. Dama ba za ka tsallake belin nan ba, ba za ka gudu ba. To kin gani irin abubuwan da suke faruwa kenan a garanto, mai lamuni shi ke da biya. Mutane su dinga bambance surety. Duk ran da aka ce maka surety ana nufin ana zargin mutum da laifi amma an ba da shi beli. Za ka lamunce shi a gaban kotu, duk ran da za a yi shari'a zai zo. Ran da bai zo ba za a yanko maka sammacin kotu a ce ka zo ka yi wa kotu bayani me ya hana shi zuwa wanda ka lamunta a gabanta. In kana da bayani ka yi, in baka da shi to a ce ka je ka nemo shi, in ka gagara nemo shi ka tafi sijin. Idan ku aka ce garanto ne to lamuni za ka yi, mai lamuni shi ke da biya. Lamunin kuɗi za ka yi, a baku lokaci ya kawo, idan bai kawo ba ko ya gudu to fa kai kuma kotu za ta lamunta, kai za ka biya kuɗi. To wannan shine sarƙaƙiya da 'yan abubuwan da mutane ba sa ganewa. Wasu gaskiya suna sani suke yi, wasu kuma ba su sani ba, out of sheer ignorance suke zuwa su yi saboda ƙarancin bayani da ake musu kafin su zo. Tunda ita kotu kawai ta za ta yi na baka mutum a sharaɗi kaza ko a kawo mai lamuni, ta gama nata. Registry in sun zo aikinsu su cike-cike ku tafi, amma akwai buƙatar registry su dinga bayani.
Su ƙara bayani. To Baba Jibo Ibrahim, duk da wannan bayani da barista ta yi, kaga wannan rashin bayani zan iya cewa shi yake rashin haifar da ɗa mara ido, musamman ga waɗanda suke tsayawa mutum. Wani zaka ga akwai a teburin nan mun ga wanda wane uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ya tsaya wa ƙaninsa, babarsa ta ce masa lalle lalle jika ka tsaya. Ƙarshe har gidansa ya siyar kuma bai gama biyan wannan bashin ba, kuma ya je prison. Aikinsa ma banda Allah ya taimake shi aikin ma da ya rasa, kuma ma'aikaci ne, lecturer ne, ya zo teburin nan ya mana bayani.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma ni da kai mun ga abin nan yana ta faruwa, yana ta faruwa. Wani zuwan za a zo teburin nan haka nan, wani zuwan sai dai mun tura Baba Jibo. Barista ita wani zuwan a sha'anin beli za ta ce to ayi Baba Jibo magana mu gani ko za a samu sauƙi. Wani zuwan kuma kafin ma Baba Jibo ma ya magana already mutum yana cikin gidan yari an tura shi prison. Me za ka wani bayani za ka ƙara wanda ya kamata alal misali daga ɓangaren kotu ne ba ta wa mutane cikakken bayani ta ƙara bayani, sannan kuma tunda an samu dama a teburin nan wannan bayani za ka yi wa su masu sauraro su gane zan iya cewa hatsari da yake cikin yin belin nan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda bayani ya gabata, babu shakka shi beli dama ce ta duk wanda ake tuhuma ko zarginsa da laifi a gaban kotu a ba da shi beli.
Dama zan
Karɓar beli abu ne da ya rabu gida biyu. Shi beli da ake bayarwa in an zo karɓarsa. Akwai lamanal wali, akwai kuma lamanal wajahi. Lamanal wali shine mutumin ka karɓa. Ka zo ka karɓi beli mutum a gaban kotu, an ba da shi beli. Saboda haka shi ka zo ka karɓa. Idan kotu tana buƙatarsa za ka kawo shi, ko da miliyan nawa ake bin sa, shi mutumin ka karɓa. Fuska kenan, fuskarsa ka karɓa, shi ka karɓa mutumin. Wajahi kuma shine dukiya. Idan ana bin sa dukiya ake bin sa, kes ɗin na kuɗi ne. Saboda haka sai aka zo gaban kotu, sai aka ba da belinsa, sai ka zo karɓan beli. Za a ce to wannan beli fa lamani ne, lakai lamaninsa ne. Saboda haka ko bai zo kotu ba ranar Da aka sa, abin da ake buƙata fa kuɗi. Za ka ga ko ya zo kotu, in ka riga ka zo ka sa hannu a takardar yarjejeniyar ka karɓe shi, ka yi lamani ka karɓe shi, ko da ka ce za a kawo kuɗi an yi wa'adi, sai wannan ranar ta zo, gashi wanda ake bi kuɗin ya zo kotu. Mutane a nan gabar ina so ne bayani, dan akwai waɗanda suka taɓa yin ƙorafi cewar wanda ake zargi da laifin gashi fa ya zo kotu, amma aka ƙi a kula shi, aka kama shi garantansa aka kai shi har kurkuku. Shi kuma gashi yana nan ba a kama shi ba. Abin ya ɗaure masu kai. Da na bincika a kotun sai na samu wannan bayanin cewar dama da ya zo an faɗa masa lamaninsa ya yi na abin da ya shafi dukiyar da ake binsa. Saboda haka aka yi wa'adi cewar za a kawo wannan kuɗi lokaci kaza. To idan lokacin nan yayi, ita kotu ba ruwanta da wancan. Idan kwada a ce wali ne, shi fuskarsa shi ka ɗauka mutumin, ba maganar dukiya ba, belinsa kai kawai in passing. To idan an zo batun kuɗi, kai mai beli ba fa ruwanka. To wannan gabar ya kamata mutane su gane, kuma su ma ma'aikatan kotu kullum ana jan hankalinsu su riƙa bayani a waɗanda za su zo ɗaukar beli. Akwai shine abin da barista take faɗa a turance, akwai surety, akwai kuma guarantor. Akwai wanda ka zo kai surety ne, kai kawai ka ɗauke shi beli ne, duk ran da kotu take buƙatarsa za ka kawo shi kotu. Amma abin da ya shafi wannan dukiya, kai bata sha ba ruwanka, shine in wani alkawari zai ɗauka shine ba kai ba. Kai abin da ake buƙata ranar da aka sa za a zo kotu ka kawo shi. Kuma ko ka kawo kuɗi, kotu ba ruwanta, shi take buƙata ta gani ba kuɗin ba. Ko da mu kaddara a ce ka kawo kuɗin. To mu aje wannan babin, mu dawo maganar shi kansa beli, condition na beli. Mutane sukan ji akan sa kuɗi ai, za a ce an ba da shi beli akan kuɗi, tsabar kuɗi naira dubu kaza. To kai idan ka zo ɗaukar sa beli, ba wai wannan kuɗin a wannan lokacin ake buƙata ka kawo ba. Akwai yanayin da zai yi a kawo wannan kuɗin. Wannan damar alƙali ne. In ya ga dama zai ce sai an aje kuɗin. Wani alƙali zai ce za a yi depositin na kuɗin da ya faɗa na wannan belin. Amma wannan kuɗin dama lakadan ne. Abin da ake nufi, sai idan mutumin nan bai zo kotu ba a ranar da aka ambata cewa zai zo kotu, kai kuma ka sa hannu kai alƙawari za ka kawo shi gaban kotu, sai bai zo ba, to za a kirawo ka saboda adalci na kotu. Ka ta fari za a gayyato ka, ka faɗi dalilin da yasa bai zo kotu ba. Idan dalilin ka abin gamsuwa ne aka karɓe shi, shikenan. Idan ba a gamsu ba, za a sake bata baka wata dama. In kai exhausting ka kura damar ka, to wannan lokacin shine za ka yi aman, za ka yi forfeiting bond, shine wannan kuɗin kenan da aka ambata na beli za ka biya shi. Idan ka kawo wannan kuɗin, kai za a sallame ka. Amma fa kes ɗin yana nan, ba wai kes ɗin in ka biya kuɗin ya mutu ba, a'a, ita kuma kotu za ta ci gaba da neman wancan mutumin.
Kai ka zara hannunka.
Kai ka zara, kai ka samu kuɓuta, kai da kai beli kenan. Amma idan a wancan ne fa wajahi, kar ki manta maganar dukiya kake yi, ba ruwanta da ko ka kawo mutumin.
Eh, to ai kaga kamar wanda suka zo teburin nan, idan baka manta ba, Baba Jibo, a iya cewa shi ma wannan belin wannan bond din ne.
Eh.
Domin bana manta kaga kuɗin miliyan 6 ake bin yaron.
Yau, ai bond ɗin ne. Yawwa.
Amma abin da ya saka shi ya zauna saboda 200,000. Bana mantawa aka yi samu wani bawan Allah ya biya 200,000, barista kuma ta je ta biya, kuma aka fito da mutumin, har ma ya zo teburin nan ya godiya, kuma ya ce shi yanzu in ma ƙanin nasa an gan shi to ya je can su ƙarata shi da
Ta je ta yawwa.
Kotu.
kotu.
Wani kuma zai ɗauka ai bond ɗin nan aka biya ko yana cikin ɓangaren wancan kuɗi da ake bi, a'a, baya ciki. Shi wannan kuɗi na gwamnati ne.
Kawai na guduwa ne da mutum ne.
Eh, yau rasiti ma za a baka kai da ka ba da wannan kuɗin da kai amansu. Rasiti za a baka ma na shaidar ka kawo wannan kuɗin. Kuma shi mai ƙarar ba za a bashi kuɗin ba. Shi dai za a ci gaba da neman wancan da aka ɗauke shi beli bai zo ba, har wannan ya zo ya yi aman wannan kuɗi kuma na beli.
To ina ganin a Mozambique zan so kai maka ƙara wani abu akan wannan. Akwai wani abu da nake ganin Baba Jibo da Barista suka tsallake. Idan kuma babu, na shiga prison. Na kuma ga wata mata mai ciki wata 9 wadda aka dangana ta da wato gidan gyaran hali da tarbiyya akan bashi da bai gaza naira 50,000 da 'yan kawuna ba. Tunda aka kai ta kuma cikin nan wata 9, kafafuwanta ma sun kukumbura a sanda aka je.
Tabɗija.
Su kansu 'yan prison ɗin so suke su kira su kira lokacin kina rashin lafiya a samu a fita da ita domin su huta saboda kar ta haihu a nan.
A samu, eh.
Ita ma kuma a lokacin ma ta fara naƙuda. Tunda ca take ma nan na ciwo, kuma ko da bata fara naƙuda ba ma mai ciki da wata 9 ta ce.
Tension.
To zan so alal misali ka ɗora da wannan bayanin.
Ko da yaushe.
Bayan ita kuma na cire wata ma mai ciki wata 4 a prison ɗaya da na je, kuma na bar wata mai ciki wata 6, na bata ana ƙara mata ruwa. A lokacin an ƙara mata ruwa leda 4 kuma ana za a yi mata ƙarin wani ma a prison ɗin a lokacin. Ita mai ciki wata 6, saboda abin da suka shiga prison ɗin, akwai wani bawan Allah a ɗan brigade ne ya turo da ƙannansa cewa yana so a cire masa waɗanda ake bi bashi a prison. So muka je aka cire iya waɗanda za a cire su, kuma waɗannan ita barista ta sani, in ka je prison sai ka taho da kwantai.
Kwantai. Sai ka taho da kwantai.
Duk ƙoƙarinka an je an cire wa'annan, kuma washe gari kuma sai ga wa'annan su guda biyu masu cikin, da wannan mai ciki wata 9 da wannan mai ciki wata 5, an kai su.
Sai ka zauna.
Kuma ita wannan ma mai ciki wata 5 ɗin, barista, kin san nawa ne bashin ta? 30,000.
Ita mai ciki wata 6 tana prison, saboda ita bashin ta 230,000 ne. Mu already mun riga mun je mun fitar da mata, mun fitar da maza, kuma sannan aka zo za a cire ita, muka samu wa'annan guda biyun aka kira mu. Ka san ka shiga prison washe gari sai su ƙara kiran ka su ce maka ka zo ga wani case a gurguje ka zo, an da Allah ka zo ka taimaka. To muka zo aka taimaka da wa'annan su matan guda biyu, da ita wannan mai 50,000 mai ciki wata 9 da kuma wannan mai ciki a wata 5. Amma ita wannan mai ciki wata 6 gaskiya na baro ta a prison, kuma har yanzu tana ciki, dan sai da na kafin mu fara shirin sai da na tambaya, ciki wata 6 ana binta 230,000, kuma ta riga ta rikirkice. Dan a lokacin ma ita wadda take kula da ita ma'aikaciyar, na hira da ita ta gaya min ta ce min Allah Aisha wannan mata za ta iya haihuwa ko yaushe, dan likita ya zo ya duba ta za ta haifu lokacin haihuwa bai ba.
Mai wata 9 ko mai wata 6?
Wata 6.
Wata 6.
Ita wata 9 Allah ya taimake ta tana gida, ta yi habsi tana tare da 'ya'yanta. Ita ma mai wata 5 ɗin nan ta samu. To ita wannan mai wata 6 bayan wannan ita ma tana cikin prison ɗin. Ka san wani zubin in ka shiga sai abin ya hautsi ne musu wasa.
Sai wanda ka gani.
Ka rasa matan da zaka fara.
A'a, sai ka gani ka gama da wani sai kuma ka ga an shigo ma da wani.
La haula wala quwwata illa billah.
Ita dan kwananta a sanda na je kwananta 23 ma a prison ita wannan mai ciki wata 6.
Subhanallah.
Dan a nan cikin wata 6 ce mata to alƙali ta san, ta ce wallahi ta san ina da ciki. Ta ce kuma kes ɗin nan an kai shi kotun, ta ce ina fara ma biya a wannan kotun.
To kuma ai ya za a dawo wata kotun.
Sai a kai ta kotun Ungwaggo. Sai take gaya wa alƙalin cewa an kai ni kotun nan, ta kai ni fa wata kotu. Ta ce mata ni ba ruwana tunda an kai ki nan, ta kai ki wurin 'yan sanda, an kai ki nan akan bashi 230,000, kawai prison zaki tafi.
Ni abin da zan ɗora akai shine akan wannan magana da aka yi ta Ta maganar beli.
Ta beli. Ta karɓar beli.
Ta karɓar beli. A wajibi ne registry, kamar yadda an ta magana, su ringa yi mutane bayani. Idan ka je karɓar beli, ga fa irin belin da zaka karɓa. Idan misali a ce kamar yadda baba ya magana cewa idan fa mutumin nan ya tafi, belin nan fa kai zaka biya wannan kuɗi, ko kuma a'a kawai mutumin nan zaka kawo shi ake sa bail bond. Idan baka zo ba, baka kawo shi ba, zaka aje 30,000 ko dubu kaza ko dubu kaza. To mutane ya kamata su ringa sani in za su je su karɓi beli ko na waye, dan abu ne wanda yake da hatsari na gaske. Saboda wasu gaskiya suna sauri, shi wanda zaka karɓa iya oya oya, kai ma da kaje kana sauri sauri ka tafi. To daga nan sai kiga an zo an shiga cikin damuwar da ta damu mutane da yawa. Kai kana ganin ka je daga taimako an kama ka, baka karanta maka abubuwa, an rubuta maka kawai takardar karɓar beli, baka ma gama karantawa ba, kawai ka sa hannu kuma ka yi kwamitin kanka, ka sa hannu ka yi sign. In aka zo aka samu matsala, kana zaune za a zo a dadime ka, ita kotu ba ruwanta. Wannan shine gaskiya, ya kamata registry na kotunan mu gaba ɗaya su ringa yi wa masu zuwa ansar beli bayani sosai.
Su san me za su shiga.
Su fahimci cewa me za su karɓa. Shin belin nan da za su karɓa wanne iri ne? Tunda belin nan guda biyu ne, to su tabbatar da wanne iri ne za su karɓa, don kada su je a ringa kitso da ƙwarƙwata.
To ina ganin mu dawo zancen a shiga ta prison da na faɗa cewa na shiga prison makon da ya gabata, kuma ga al'amuran da suka faru. Na ga har yanzu kotuna har da na addinin musulunci suna kai mata masu ciki gidan gyaran hali da tarbiyya.
To kamar dai waccan mata da kika yi magana wacce ta shaƙi iskar 'yanci na mai wata 6 a mai wata 9, abin ya bani mamaki gaskiya.
Kuma bashi ne.
Saboda ai duk yanda ka mutum ya kai ga ko mace ce ko namiji, ai alƙaliya ko alƙali, ai kana iya gane macen da take da ciki har wata 6.
Wata 9 ma.
Wata 9. So abin gaskiya to ba mu san dai irin laifin da ta yi ba.
Bashi ne, gashi na gaya maka wani irin laifi bashi ne.
To bashi.
Gashi an biya ma ta fita. Ita barista da last week idan ta yayi ciwo ne ƙwarai.
La haula wala quwwata
Dan da na san wataƙila ita sai ta bincika ta bi kotun ma ta ƙara ganin ta ɗan yi magana da waɗanda ake bi bashin.
To kin ga ba iya sani Ba iya sani bashin shin hukunci aka yi nan take har alƙalin irin tunda wala Allah ko ta amsa tana zuwa bata yi wani jayayya ba, ce ana bi shi kuma kawai yayi hukunci ya ce kawai a ba da kuɗi.
Ai ba ta muka yi Ba ta muka yi alal misali a rashin amsa ba ne. Ai mutum na bin ka bashi, ai ka sani ba ba zancen Yawwa.
Gaskiya dai ya kamata a waiwaya. Kuma abin da ake mamaki sai kiga wai a ce wai har da mata suke rufe ido su irin waɗannan abubuwan alƙalan. Misali a ce mace ai ta san irin condition ɗin da mace mai ciki take shiga, a ce kuma mace magistrate ko alƙaliya ta ɗauki ‘yar uwarta mace kuma ta kai ta, saboda a ya kamata da irin a ringa duba abin, musamman condition ɗin da mace mai ciki take ciki, wanda a gidanta ma da yaya waranta ne kuma an kai ta bursun.
A ina ganin Baba Jibo tun da Musbahu baya nan, batun tausayin nan na kotu da kuma wato za a ce rashin ɗaukar bayani alal misali na kotu. Yanzu kamar a wani bayani da na gani tun a shekara ta 2021 bayan an yi wannan cutar ta COVID-19, akwai wata kotu ɗaya daga cikin wannan ƙasashen, ba zan kama sunan ɗaya daga ciki ba, amma dai aka kama wani yaro ɗan shekara 15 ya yi satar biredi da bota ko mu ce cheese a garin, aka zo aka yi tara-tara aka kama shi aka kai shi ga hannun 'yan sanda. 'Yan sanda suka kai shi kotu, alƙali a kotu sai ya tambayi yaron. Wannan tambayar ta alƙali ba ƙaramin muhimmanci ne da ita ba. Ni ina ganin da shari'a suke gudana, daga an tambayi mutum ya ba da ba'asi sai ka ga hukunci ya canja. Alƙali tambayi yaron nan, dan shi ya ce dan shekara 15, ya ce me aikin ka? Yace ina aikin wankin mota. Amma babata sai ta kamu da ciwo, bata da lafiya, babana kuma dama ya mutu. Tana kwancen nan sai rana ɗaya Ciwon yayi tsanani har na zauna na kula da ita. Ban je wankin mota ba, sai kamfanin wankin mota suka kore ni. So na dawo gida ba ni da aiki, rana sai mu tashi kuma muna jin yunwa, kuma ga uwa bata da lafiya. Sai na tafi, shine na ta neman aiki na rasa, dan a lokacin da ya saci biredin da yamma ne. Sai na je na ɗauki wannan biredin da bata ɗin nan. Ya ce me za ka yi da shi? Ya ce ci zan. Dan kana jin yunwa? Ya ce dan ina jin yunwa zan ci. Ya ce dan ma ba zan Ya ce ba zan kai babata ba saboda in na kai mata nace mata ba sata ne ba za ta ci ba.
Shi alƙali tambaye shi.
Sai na ci abincin, sai na ga in ci gaba da neman abin da zan kai mata kuma babar tasa. Alƙalin sai ya aje biransa. Ya shiru na ɗan lokaci, sai ya ɗau biro. Sai ya rubuta hukunci. Ya ce duk wanda yake kotun nan na hukunta shi sai ya ba da dala 30. To kaga Amurka ce ma yanzu, kaga ƙasar ta fito. Ba wanda zai fita daga kotun nan sai ya ba da dala 30. Na duk wanda ya zo, ya ce ba zai fita da kotun ba sai ya cira, ya ce dukkan mu na jakunta mu.
Haɗin kallo.
Ya ce zara dala 30 ya fara ajiyewa tasa, sannan ya fara ɗaukar sunansa a matsayin wanda yake caji da laifi akan abin da yaron nan ya.
Har shi kanshi.
Ya ce idan har za mu bar wani yaro ɗan shekara 15 da yunwa ya sata biredi, a kai shi gurin 'yan sanda, 'yan sanda su kashi kotu a caje shi. Ya ce to duk na caje mu. Sannan ya caje hukumar 'yan sanda da ta ba da dala 1,000, shi wannan kanti ya ce su ba da dala 1,000 kafin awa 24. Ya ce idan ba su bayar ba, 'yan sanda suka kama shi gabaki ɗaya, ya rufe police station ɗinsu. Sannan shi ma wannan kantin, tunda mutane ne suke shiga, al'umma ne suke shiga su yi siyayya, na al'umma ne, suka kawo yaro akan ya sata biredi, idan ba su ba da wannan naira 1,000 ba kafin yinin ranar, su ma ya rufe wannan kantin. Amma mu a nan mace mai ciki wata 9 kotu tana iya kai ta. Ya za a ce kotu ba ta da tausayi ne? Ni ban yadda ba. Kotu mutane ne suke hukuncin nan kuma suna da in dai har akwai hukuncin da na tabbata wannan hukuncin ba a rubuce ke a constitution ba na America, ba wani ne ya rubuta ce za a yi wannan, kuma a take alƙalin ya ba da wannan hukunci, kuma duk wanda ke kotun nan babu wanda ya fita, amma baka shi karanta a gurin wani ka ba da dala 30 kafin ka fita, kowa sai da ya bayar.
Ka bayar.
Court clerk kowa sai baka rubuta sunansa a matsayin wanda aka caza da hukunci. Me yasa mu a nan gurin ba ma iya wa'annan hukuncin na hikima na basira wanda mutane su ga cewa wannan kotun fa tamu ce dan mu aka yi?
To Aisha, kamar da kika faɗa ana yi, wannan alƙalin da kike faɗa shi yanzu na Amurka, wannan abin da ya yi adalci ne, yana cikin adalcin shari'a. Wannan tambayar, kai tambaya, ka aje biro, ka aje fayil, ka zuba wa ainihin waɗanda suke gaban ka ido, ka gudanar da tambaya, adalci ne, yana ɗaya daga cikin adalci ne na shari'a. Kin san shi kuma adalcin nan shine abin buƙata ga kowane alƙali. Maganar tausayi da kika ji na maki, kotu ba maganar tausayi ake ba. Adalci ya haɗiye tausayi kuma ya ba wa tausayi tazara nesa ba kusa ba. Tausayin da muke magana a kai, kai da ni da alƙali da wanda ba alƙali ba da kowa, a cikin ɗabi'a ta ɗan adam Allah ya sanya ma kowane ɗan adam jin tausayi daidai gwargwadon yadda zuciyarsa take. Wani jin tausayinsa ya fi na wani, haka yake. To haka zalika idan har wannan tausayin, alƙali yana jin wannan tausayin, ƙila da aka kawo ta mai ciki ce, sai ya kalle ta, sai ya mata jin tausayin wannan ɗabi'ar tasa. Yana jin tausayinta saboda a'a, amma bai ga abin da aka kawo ta ta aikata ba. Idan sai ya rufe ya ƙi kallon laifin da ake zarginta da shi har aka kawo ta gaban kotu. Dalilin kawo ta gaban kotu, an kawo ta gaban kotu don ya yi adalci. Mai ƙarar ya yi ƙara ko ta yi ƙara saboda tana ga an mata wani abu wanda ba adalci ba. Ita kuma tana so a mata adalci, sai aka kawo ta gaban alƙali. Alƙali da ya zo sai ya dube ta ya ga tana da ciki, sai ya ji tausayinta saboda cikin nan. To kin ga ya tauye wancan adalcin, bai yi adalci ba.
Shi ba mutum.
Amma ya mata kallon adalci, ya tsaya ya kalli shari'ar kamar yadda kika faɗa. Ya kalli shari'ar, ya aje biro, ya aje fensir, ya aje fayil. Dukkaninsu da mai ƙarar da wanda aka yi ƙarar ita da take da wannan larurar, ya yi jawabai kamar yadda kika faɗa wannan alƙalin na Amurka ya yi. Adalci ne. Iya cikin adalci. Ƙila kuma suru wannan jawabin zai samu solution ko kuma zai samu hanyar da wata ilma kes ɗin a warware shi daga wannan lokacin. Ta koma gidanta ta je ta kwanta. Amma da yardar mai haƙƙi. Saboda har kullum mai haƙƙi yana da matuƙar muhimmanci a gaban alƙali. Adalci ne na shari'a. Idan ka tara alƙalai duka, ba za ka tsammaci cewar kowa zai yi irin abu iri ɗaya ba. Yanda doka ta tsara, kowa zai tafi sarmadan. Dole sai kin ga an samu bambanci wajen fahimtar dokar da kuma wajen shi kansa gudanar da adalcin. Sai kin ga an samu bambanci. Idan wani wannan in kika tara kika kuɗin goro, to za ki samu waɗansu alƙalan ba a yi masa adalci ba su a haka, domin suna yi. Akwai alƙalan da suke aje biro su aje fayil ɗin su fuskanci mutanen su yi, amma na yarda da ke akwai waɗanda ba sa yi, wanda kuma wannan ɗin ɗaya ne daga cikin tawaya ta yin adalci ga maƙaraya, ga waɗanda suke gaban mai shari'a. Saboda haka ana buƙatar wannan abin da kika faɗa domin shi ma ɗaya ne daga cikin adalci na shari'a. Amma waɗansu suna yi, waɗansu kuma ba sa yi. Waɗansu kawai in sun zo sukan kalli laifin ne. Za su kalli laifin kawai idan su ba abin da ya dame su. Kuma su ma ba za ka ce sun yi laifi ba, ba za ka ce sun yi laifi ba.
Amma waɗansu kuma sun zo za su kalli yanayin tukunna kafin su kalli ma laifin, kuma idan suka zo za su warware, za ki ga kuma ba a tamu har an je ga gidan gyaran tarbiyya ba.
Ina ga da Barista Bade Abdullahi Ma'azu, yawanci ni a zan yi ci a gurin ku lauyoyi, a gurin ku na koyi wannan maganar, sai a ce wai bari mu ji bakin mutum biyu.
Na.
Duk sanda ka faɗi magana sai ka ji in dai lauya yana zaune ya ce, "Aisha, kar ki yanke hukunci, bari ki ji bakin ɗayan."
Gaskiya ne.
Sai an ji bakin mutum biyu sannan ne za ka yi hukunci, ko kuma sannan ki ce kai wane yana da gaskiya. Saboda wani zubin sai a zo a yi miki ko ki ɗauka cewa gaskiya ne, ba haka ba ne. In mace ce ta kawo miki ƙara, ji ta bakin mijinta. Kar ki saurare ta ita kaɗai. Wani zubin in shi zai gaya miki za ki samu wataƙil akwai abin da ta yi har ya tunzura shi yayi wannan abin da ya yi. To amma me yake hana alal misali kotunan mu su yi wannan duba na tsanaki?
To, kin ga wannan labari ni ma da kika bayar, mai gidana sai da ya bani shi ya ce da ana yin sa haka a Najeriya da an zauna lafiya, muka ga wannan clip ɗin tare. To a gaskiya wasu kotunan su ne. Akwai wata juvenile court da aka kawo yaro under age, ya je wani babban kanti ya ɗauki wannan hankici irin na Spiderman ɗin nan mai ado wanda dai ake yayi. Shi abin da ya bashi sha'awa ke gaba ɗaya kuɗin nan 1,500 ne. Amma an yi watanni an tafi police station na Kwalli, an ɗau an ajiye shi for 24 hours, an yi cajin FIR, an kawo shi gaban kotu. Alƙalin nan mace ce, sai ta ajiye biro. Ta ce yanzu ku kuna babban kamfani, ba ma daga ƙasan nan kuke ba? Ai idan mun je ƙasashen ku mun tarar da ku ba kwa barin yara ƙanana su shiga cikin kantinan ku ba da adult ba. To nan mu me muka gaza da ba za ku irin wannan abun nan ɗin ba? Ni yanzu da ɗauri ne ku zan ɗaure. Saboda ku kuka bar shi ya je ya ga abin da ya burge shi, abin yayi, abin sha'awa, shi shi kaɗai. Kuma ku karɓe ma a ƙanƙantarsa ai yayi. Is enough punishment, a gaban kowa an gan shi, CCTV kamara ta nuna shi, ta yi musu warning, ta yi jan kunne yaron nan, ta ce kar su kuma kawo mata irin wannan abin, in suka dawo da irin wannan case ɗin to ɗaure su za su yi, unless idan yaron nan ya shiga da wani wakilinsa babba. To shine za a ce ya yi sata a kawo mata shi gabanta. Kin ga an kyauta, an taimaka. Kuma kotu alƙalai suna ana yin ne daman shari'a da mercy, da jin ƙai. Ana gudanar da shari'a ne da jin ƙai. Akwai wani alƙali na high court mai zafi ne, kowa in yana da case a gabansa to ranar yana zikiri, yana fata ya shiga da lahaula ya fito da salaman ƙaulin mai rabbi rahim. Amma sai aka kawo client, ana kawo shi ya collapsing kirif, aka taitayo shi ɗaukan makaranta da allo aka zube shi a kotu sami gawa. Alƙalin nan yana ganin sa ya ce duk shari'ar da yake a jingine ta a fara tasa. Kin ga ai jin ƙai ne. Na biyu ya ce shi ya canja mind ɗinsa, daman beli ake nema. Amma ya ce I have changed my mind. Meaning to say da ba zai ba da belin ba, amma yanzu zai bayar. To ai jin ƙai ne. Ba zai yiwu kai sticking to wani abu ka ce wai kai adalcinka shine ka cilla mutane gidan prison ba.
Jin ƙai ne, jin ƙai ku adalci ne.
Ba shine adalci ba, saboda dokan nan ta bayyana bailable offenses. Kuma duk duniya ma ta aka yi kowane ma offense za a iya ba da shi beli solely on health ground. Mace mai ciki ai tana da larura. Larurar ta za ta shafi wani abu ma da yake cikinta, wata halitta, kuma still a samu matsala, a samu akasi. Zai iya zama deformed baby, za ta iya jijjiga, za ta iya samun matsalolin da har rayuwarta ma sun zame mata illa kenan. Haka alƙalin nan opposite lawyer da yake defense yake opposition ya tashi ya ce wannan ai ba zai iya shari'arsa ba. Ya shaida gaskiya, ya ta adalci, ya ce wannan ba zai iya standing trial ɗinsa ba. A take kotu ta ba da shi beli. Kuma babban laifi ake tuhumarsa da shi, one of the capital offenses ne, amma wallahi tallahi haka high court ta ba da shi beli, saboda bai ma san me yake yi ba. To yanzu mace mai ciki ko da ta amsa laifin, ai magana ce ta za a yi mata hukunci, balle wannan a ATM take, maganan nan kin faɗe ta, a ATM take, a waiting trial inmate ce. Sannan ga ciki ga larura. To sai kai mamaki, is a bailable offense. Belin nan ko fa baka roƙa ba, kotu tana da ‘yancin ta baka shi, shine discretion ɗin. Ta ce zo ga beli, amma ku je ku dawo rana kaza, ko kuma ku yi ƙoƙari ku sulhunta kafin a dawo.
Kuma barista, za ki ga wani zubin akwai wani abu da za ki gani idan kika shiga prison.
Na,
Za ki samu waƴanda an shekara da shekaru ana shari'ar su.
na,
Kuma a nan ma a waje, a duniya waje ku ne kuke gani.
haka ne.
Amma akwai wanda kuma ana kai shi cikin minti 3 kotu ta yanke mai hukunci. Wannan ya wuce ma summary trial domin bata ji ta bakinsa ba, an kai shi ana bin ki bashi tafi prison.
To right to fair hearing Kin ga wannan constitutional provision ne, kuma sannan fundamental human right ne, ba a taɓa shi.
Ya danganta. Human right.
Shi abin ma da aka ce shi ne in ka ga ma za a taɓa maka, za a yi maka kan tafi da shi. Ba ma wai fa a ce an taɓa in ba, in ka ga za a taɓa shi a kan tafi da shi, ka ruga kotu. Mere invitation, kotu ta ce is enough a ce za a taɓa maka fundamental human right ɗinka. To babu yadda za a yi kuka shari'a da baki ɗaya. Kuma akwai cases ɗin da ai ko kayi admitting summary trial is not admissible. Ba a administering summary trial a kansu.
Ƙwarai.
Dole sai an yi shari'an nan an kai ta ƙarshe. Amma mu tsarin gudanar da shari'ar mu shine idan shari'a ce ta laifi, the highest idan FIR ce a karanta maka. In ka ce a'a, kai plea, I taking plea, to shine sai ka ji an ce he denied the content of the FIR. Wancan lokacin shine nake cewa ai ba laifi ake duba ba, content ɗin gaba ɗaya ake faɗa. To a nan wasu alƙalan za su tuhuma, za ki ga da tuhumar da bayanan sun bambanta. Za ki ji an ce an yi ciniki tsakanin wane da wane ana bin sa kuɗi kaza, amma a tuhuma sai a ce maka ka yi zamba cikin aminci ko ka yi cin amana. To kin ga babu ita, babu ita saboda ciniki aka yi, aka samu akasi. Kai baka gudu da kuɗi ba, kai baka cinye su ba, an yi ciniki an juya an samu riba an samu faɗuwa. Wani abu ya shigo ko wani yanayi situation ya sa an sami rashin kasuwa, to sai rigima ta tafi sai a tafi kotu. Wannan duk baya cikin kan ka'ida. In dai ciniki aka yi to civil case ne, ba mai hana ka kuɗinka amma ka tafi by way of civil ka nemi kuɗinka. To in dai criminal case ne kai plea of not guilty, to za a tambaye ka, ka fahimci abin da aka karanta maka, eh haka ne ko ba haka ba ne? To iya nan tambaya ta ƙare. Amma ba wanda ya hana ka to go a little farther ka tambaya me ya faru, saboda ka ga kwan gaba kwan baya, nan abin da aka gaya maka daban, nan kuma abin da ake tuhuma daban.
Kamar alal misali wadda ta ce ni ina kotu kafin a kawo ni nan, kuma sannan bayan wannan kotu ni na riga har na fara ma biyan kuɗi. Ta ce ta gaya wa alƙali.
To kin gani, to kin ga wannan
Amma lokacin sai alƙali ta ce mata wannan tuhumar da waccan ba iri ɗaya ba ce.
ba iri ɗaya ba ce.
Sai ta ce amma kuma ita wannan ciniki ne ya haɗa mu da ita, kuma ita ta san ciniki ne, ta ce kuma ta faɗa kuma a cikin ma abin da ake cajin ta ta ba da 250,000 da 230,000, ta ce ita banda ₦10,000 ta ce wadda bata san da ita ba, amma kuma 10,000 nan ba fa ta a biya kotu ba ce ta laifi, duk a cikin bashin aka saka mata.
Aka saka ta.
Saka in an ce ka biya bashi an kai ka prison, su ma 'yan prison ɗin a lokacin kin ga da matsalar su. Yanzu Musbahu ya ce yana Abuja, abin da suka ma bai zo ba kenan, kuma za a je a yi magana akan yadda za a haɗa gwiwa tsakanin jihohi da federal government a fara ciyar da 'yan prison.
Na. Eh. Federal government.
Nake ganin in aka fara wannan, dole ita jiha za ta jawo alƙalai
Na.
Sosai.
kunne,
Kunne.
Ba jan
ta gaya musu cewa a'a, alal misali akwai laifukan da ba za ka kai mutum prison ba.
Akwai su.
Yanzu ita wannan yanzu aka yi ta prison ɗin, ruwan da ta sha guda shida nawa ne?
To.
Sosai.
Wato Aisha, abin da yake faruwa kamar ita waccan matar, kin ga laifuka abu ne guda biyu wanda kuma kotu guda biyu za ta iya tafiya da yin irin wannan shari'a kan shari'a guda ɗaya.
Sosai. Sosai gaskiya. Za mu yi addu'ar Allah ya tabbatar da shi.
Ɗaya tana yin shari'a ta laifi, ɗaya tana yin shari'a ta neman haƙƙi. So amma kullum abin da muke faɗa shine mutane su dakatar da kansu daga zuwa kai ƙorafinsu abin da ya shafi ma'amala ta kasuwanci zuwa gurin 'yan sanda. Amma na faɗa a teburin nan tun ba yanzu ba. Waɗansu dama zuciyarsu sun san hakan, ba wai ba su sani ba. Amma sai ake ganin cewar kamar 'yan sanda su suna tirsasawa. In wanda idan aka je kotu ba a tirsasawa. Kuma babu shakka haka ne, amma haƙuri shi yake tadda rabo. Idan ka je kotu da maganar civil matter, makara ce ta haki kake bi, to za ka gama kamar ba a damu da kotun, ba ta tsawwalawa ko ba a damu da shi wanda kake bi kuɗin ba. Za a bar shi ya tafi gidansa ya zauna, wata a ɗaga ya zo ya turo lauyansa ya zo, duk za a ta yi. Amma fa kar ka manta daga ƙarshe idan kotu ta shigar da hukunci, to a nan ne mutumin yake fuskantar fushin kotu. Domin a nan ake attaching ɗin ainihin kadarorinsa, ko dai mai motsi idan babu a koma ga marar motsi. To a nan ake fuskanta. Duk kes ɗin da zaka ji an ce kotu ta je ko an je an kama gida ko an rufe gida ko an kama mutum, motar mutum yana tafiya ko baburinsa ko wani abu da ya kadararsa, ko an je gida cushion chairs ko talabijin da waya ko fridge an ɗebo, to magana ce ta civil aka tafi har aka je ga wannan. Amma idan ka je wurin 'yan sanda, 'yan sanda suka rubuta, babu shakka 'yan sanda Allah doka ta ba su damar su kulle. Za su kulle mutum daga baya sannan su kawo shi kotu. In an kawo shi kotu, tunda on criminal fuska ya zo, za a kai shi kurkuku. To shine abin da mutane suke buƙata a kai, kuma ba shine ba kaiwa kurkuku ne solution na ainihin kuɗin da kake bi Ta ɓangaren kasuwanci da kuka yi da wancan shine wai hanyar solution ba. Solution shine buƙatar ta ta biya. To shine nake faɗa miki, mutane da yawa zaka tara mutum 10, su ba buƙatar su a biya su kuɗin ba ne. Buƙatar su a muzanta ko a tirsasa ko kuma a wulaƙanta shi wannan da yake bi kuɗin. Yake tunaninsa yana ga kamar shi zai fito.
To a nan, to a nan,
To a nan muke kira ga su kuma alƙalai su gane hakan. Idan har alƙali ya gane haka, mun yi alƙalai a baya, Allah ya ji kansu, waɗansu sun mutu, waɗansu suna nan da ransu, amma kuma ba sa ɓangare, sun riga sun yi ritaya. Waɗanda za a kawo ƙara irin wannan, wallahi tallahi daga lokacin da suka karanta suka gani, za su mayar wa 'yan sanda cewar a je a sake wannan maganar ba magana ce ta kasuwanci ba, daga fuskar ita, daga information ɗin da aka karanta, magana ce aka kullata ta kasuwanci. Saboda haka zai yi striking out wannan FIR ɗin. Akwai alƙalai da yawa da suke haka, ba za ma su tsaya su saurara ba, ballant kuma ai discharging ɗin shi wancan. In kana so ka tafi kotu ko ka zo kotu ka shigar da magana ta neman hakkinka ta ɓangaren civil matter. Amma in dai ta criminal ne, wallahi wannan alƙalan za su yi striking out ko su yi discharging wannan FIR.
Ta kotu zama take da ƙafafuwanta. Ita is independent judiciary. Su ne suka yi cikamakin sanadin murhun da ya kafa gwamnati. Gwamnati three arms of government. Amma bai kamata a ce shi a maƙaraya ko a wani maƙaraya shi zai mulka wannan kotun ko zai ji juyi da ita ko kuma wannan judicial immunity na alƙali a ce daga waje ake controlling ɗinsa.
Sai ya ga dama ma. Immunity. Ba daidai ba ne.
Wannan shi ya janyo judiciary ta rasa wannan martabar. Darajar judiciary ta faɗi wanwar kamar yadda farashi yake faɗuwa, kamar yadda tattalin arziki yake faɗuwa. Shi ne ya kawo dalilan da zaka ga kowane irin jik and hari zai zo a cikin gidan rediyo ya dinga an kyauta ba a kyauta ba. Judiciary ƙarshe ne. Once kotu ta yi hukunci da ganganci, da son zuciya, da ƙarya, da gaskiya, ta gama. Ƙurin ƙus an gama wannan magana. Sai dai a jira appeal court. Kotun samanta ita ce take da haƙƙin da za ta ce daidai ne ko ba daidai ba ne. Ɗan kasuwa ya tsoma baki a kotu, ɗan siyasa ya tsoma baki a kotu, ɗan ban ji ba ban gani ba ya tsoma baki a kotu. Ilimi ne.
Gaskiya.
Mai ilimin abu shi yake yin sa. Amma sai ki ga kowa ya shigo saboda ba kwarjini, ba karsashi, ai magana cin hanci, ai magana son kai, ai maganar son zuciya, ai maganar wasu na tsatsallakowa su suke controlling abin. Amma idan aka riƙe wannan darajar, to babu wanda wani mahaluki zai shigo cikin shigifarka da gonarka yayi kuma kai kanka ka samu gamsuwa ka yi abin da ya dace. Bugu da ƙari ina kira da mutane, mu koyi haƙuri da sassauci. Allah ma haƙuri yake da mu. Amma za ki ga akan abin da bai kai ya kawo ba ido ya rufe, an keta haddi, an yi cin mutunci. Mutum ne ya kwan biyu bai ci abinci ba da shi da iyalinsa. Sai ya tafi gona, ya ɓalli masara, ya ci a nan gurin. Bayan ya ci sai ya karyo wata a hannunsa, ya ce to iyalina ma bari in je in kai musu. Sai ɗanyen masara ba yadda zai yi, wa zai ci ɗanyen masara in ba yunwa ba?
Ɗanyen masarar ya ce.
Kuma wanda ya karyo ba a leda ba, ba a buhu ba, a hannu ya karyo ya ce su ma bari in kai musu su ci. Sai ya kicibis da mai gona. Mai gona ya tubure ya ce shi bai yadda ba. Ni na ɗiba yunwa nake ji. Ga halin da nake ciki, ya ce bai yadda ba. Sai sun tafi cikin gari an shiga cikin mutane. Ya ce to kar ka tozarta ni. Ka banni a nan, ne maka alƙawari a nan inda nake. Zan zauna in jira ka, duk wanda za ka ɗauko ka kawo shi ya zo. Ya tafi ya jiro mutane. Kafin ya dawo mutum ya mutu. A inda ya zauna ya mutu. Waɗanda ya ebo 'yan sanda ne suka ce auka kashe shi ka kira mu ka ce ga zance ga magana.
Da kyau.
Sai reshe ya juye da mujiya.
Da kyau.
Tuhumar kisan kai ta koma kansa.
Da kyau.
Allah ne mai sassauci.
Gaskiya ne.
Allah yana jin kai.
La ilaha illallah.
Mutumin da yunwa ta sa ya ci ɗanyen masara, wadda ka gani a hannunsa bai iba a leda ba, bai iba a buhu ba, son zuciya ya zo a hannu.
La ilaha.
Ya tsakuro ta ya ce ni ma bari in kai musu su ma su ci haka.
La ilaha. La ilaha.
Wallahi ashe shi duniyan ma ta ƙare.
Ajali ne.
To ɗanyen ciki kwana biyu da yunwa ka ci ɗanyen masara, ai daman sai abin da hali yayi.
Sai abin da Allah ya yi.
To saboda haka mu dinga sassauci muna ragayya. Mu dinga ragayya, halin da ake ciki kowa ya san ba mai daɗi ba ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To mu dinga ragawa kanmu, mu ma sai mu samu sassaucin a gurin Allah.
To yanzu nake ganin abu biyu ne za mu ƙare da shi. Akwai albishir, Suhaila ta haihu. Ta haifi ‘yarta mace.
Masha Allah. Iye?
Muna kuma addu'a Ubangiji Allah ya raya ta, ta haihu.
Da kyau. Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah. Sannan kuma ita wannan baiwa Allah da ɗan mai ɗa ɗan Legas.
Lalle ko ya zama ɗan Legas.
Eh, to ita ma ɗanta da ya dawo hannunta kuma kin ga mun ce ta sami muhalli.
Ƙwarai.
Wani bawan Allah ya bata muhalli Kuma muhallin nan ma ana zancen da shekara ɗaya za a kammala an biya haya, kuma gashi insha Allahu ma muna fata nan da gajeren lokaci za ta tare a gidanta.
Hauzi da shi.
To ta shigo shirin nan domin ta yi godiya.
Eh.
Me za ki ce, Hajiya?
Assalamu alaikum. Na zo ne akan na yi godiya ga bawan Allah nan da ya bani muhalli. Abin da ya fi ƙarfina ina neman haya na ɗaki aka bani gida guda. Na gode, na gode, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi.
Amin.
Amin.
Allah ka shirya masa zuri'arsa, ka kare su daga sharrin
Amin.
Allahumma amin.
komai.
Amin.
Allahumma amin.
Allah ka ji ƙan mahaifansa, ka yi musu gafara.
Amin. Amin.
Ubangiji ka gina masa gida a cikin aljanna.
Allahumma amin.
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 Allah ka ba shi sakamako mai kyau Allah.
Allahumma amin.
Amin.
Allah
Amin.
Allahumma amin.
duniyarsa da lahirarsa Allah ka kyautata masa.
Amin.
Allah yanda ya ji ƙaina Allah ka ji ƙansa Allah.
Allahumma amin.
Amin.
Allah duk wanda ya taimake ni Allah ka taimake shi.
Allahumma amin.
Amin.
Allah na gode maka Allah, Allah na gode maka, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Amin.
Allah ya saka da alheri, na
Amin ya Allah.
Amin.
gode sosai.
Sai kuma abu na gaba da ba mu tambaye ki ba domin kin samu tagomashin ma daga hannun 'yan sanda. Kiya iya cewa dai wato bayan da ta kwaɓe muku daga baya kuma shi kwamishinan 'yan sanda da ya samu labari domin muka je gurin shi ni da ke da Fatima Gambo Abubakar, ƙarshe kuma bayan an ga yaro muka ce lalle lalle ki ja barista tana baki nambar wayarta cewa ko da ta kwaɓe a can ko mun dare ki kira ta.
Haka
Kin san ba ta ɗaga waya da daddare aka ce amma ko mun dare fa ki kira ni idan baki taho ba.
haka.
To kuma da kika je sai aka gamu da wani babban raba, me ya faru a gurin 'yan sanda?
Wallahi da na je aka ɗaɗɗauki maganar yaron da yanda aka yi ya dawo da yanda aka kai shi, muka gama komai. Bayan mun gama ma mun tafi gida sai aka sake kira na a waya, sai aka ce da Allah na dawo na zo. Sai na ce to. Suka ce in yi haƙuri kar na ƙi zuwa, na ce to. To da na je sai na sami mataimakinsa DCP, sai yake ce min in zauna in ɗan jira saboda shi yallaɓan akwai baƙi. To da na jira na jira har kuɗin abinci ma ya bani ya ce in je in sai wa yaran su ci. Bayan an sauko daga masallaci na dawo na zauna, sai ya kira mu ciki ya ce gashi saƙo ne mai gida ya ce a bani ₦100,000, ya ce in rage raɗaɗi in ɗan tallafi rayuwar yaran nan. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya raba su da aiki lafiya,
Amin.
Amin.
Allahumma amin.
Allah ya kare su, ya kawo musu babban rabo, Allah ya ƙara matsayi da ɗaukaka, Allah
Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin.
ka kare su daga sharrin komai.
Amin.
Allahumma amin.
Allah duk wanda ya taimake ni Allah ka taimake shi, Allah duk wanda ya tausaya min Allah ka tausaya masa,
Allahumma amin.
Amin.
Allah ka kawo kowa mafita, Allah duk wanda yake cikin wani hali Allah ka kawo masa mafita.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin.
Allah ka kawo masa mafita, Allah ka kare kowa daga sharrin komai Ubangiji.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya saka da alheri, na gode Allah, ne ma godiya Allah, Allah ni ma kakka banni da kaina Allah.
Allahumma amin.
Allah kai riƙo da hannayena ka bani ikon yin daidai da aikata daidai saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To, barista Badiya Abdullahi Ma'az, sallama zaki.
Kin san ƙarin tagomashi. Eh.
Tunda kina ki sallama da abin da zaki sallame kuma dole ne mu ma mun yaba wa kwamishina.
To fa. Gashi kuma ba mu ji wasiƙar 'yan firzin ba. Gashi ta yi karo da alƙalan da lauyoyin duk an riga an mana gwanjo.
Sai dai nake jin mako mai zuwa sai in karanto wasiƙar tasu. A bi mu bashi.
To kin san ita wannan lauya ita ma wadda muka yi ta fafutuka da gwagwarmayar yadda za a yi a karɓo ɗa, ita ma ta samu promotion ɗinta. Ta samu promotion ɗinta, ta koma daraktar ta cikakkiya ta zonal abin nan darakta.
Alhamdulillahi. Ta Legas ɗin ko kuma?
Ta Legas ɗin, ta Legas ɗin, alhamdulillah gaskiya.
Alhamdulillahi. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Eh,
Ki ce dai wato abin da aka yi Allah ya dubi zuciya ta samu tagomashi.
wallahi alhamdulillah ƙwarai da gaske. To kuma abin da zan ce, Allah mun gode maka.
To masha Allah.
Kin san dai ba wannan ne karo na farko da aka taɓa kyautar gida, sai dai gidaje.
Ƙwarai.
An yi kyautar gidaje iri-iri. Kuma ni wannan bawan Allah ma ban taɓa ganinsa ba. Bai taɓa ganina ba, ban taɓa ganinsa ba.
A to barista, ko wancan ma da aka sai gidan mun taɓa ganin su ne?
Ina kuwa? Ina?
Ko ɗan saƙon ma bai yadda mun gan shi ba.
Ƙwarai da gaske. To saboda haka al'amari ne na Ubangiji da zuciya yake hisabi. Baiwar Allah nan tana cikin wani hali har abin da aka ji a rediyo, to ba akwai abubuwan da ba a ji ba wanda ta shiga ciki take kuma ganin su. Amma Allah ya yi wannan gatan, Allah ya sanya alheri.
Amin.
Kuma haƙiƙa su ma ɓangaren 'yan sanda sun cancanci a ce musu madalla. Saboda ba madalla tur yau. Sai madalla. Saboda kin san ita atamfa ma mace ce take ɗaura ta, idan ta tafi gurin kaza sai dai takunkumi.
Haka yake wannan.
To amma yau a ce 'yan sanda sun yi wannan hoɓɓasa, ai abin a yaba musu ne. To Allah ya sanya alheri.
Gaskiya ne. Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri, ya mana maganin dukkan abin da ya dame mu.
Amin.
Dukkan fitintunu da tsoro da fargaba da tararradi da ɗarɗar.
Da yake cikin zukatan kowanne bil'adama da yake Najeriya. To Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin sa, ya mana maganin sa.
Amin ya Allah.
Jama'a mu wuni lafiya.
To, a Zambil Ado Fagge, da me za ka yi mana sallama a cikin shirin?
To, godiya ce dai mara iyaka da wannan bawan Allah da ya ba wannan matar gida a wannan lamarin da ake ciki na yanzu na waiwai. A ɗauki gida sukutun, kuma bayan an ba da gidan sai an gyara kamar amarya. Babu shakka wannan mutum ya cancanci a yaba masa kuma a masa addu'a. Kamar yadda ya shasha addu'a, wata ma yanzu kawai ta bakin ta ji. Amma na san mutane za su yi masa addu'a sosai akan cewa duk buƙatunsa da yake nema Ubangiji Allah ya biya shi, don irin waɗannan mutanen ake so a cikin society mu gaskiya ƙwarai da gaske. Magana kuma ta ƙarshe da zan rufe shine akan maganar da aka yi ta 'yan sanda na cewa da yawa za ki ga in kika tafi kotunan mu za ki ga abu civil ne amma sai su mai da shi criminal. Da yawa kusan majority za ki ga cases ɗin da ake yi na criminal za ki ga sai a rasa abin daga ina ne. Amma dai in Allah ya yarda muna kyautata zato Allah ya sa wato wannan mai girma kwamishina ya ga wannan abu kuma a kawo gyararraki a cikin division division da suke Kano gaba ɗaya.
To ai sun yi nasu, mai dama sai ya yi aiki da damarsa.
Amin.
Su alƙalan suna da damar da za su canja wannan tuhumar zuwa sai su yi aikinsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Su ma alƙalan mu sai su in an case ya zo gaban ka tabbatar civil ne kawai sai ka mai da shi civil.
To, a Baba Jibo Ibrahim, da me za ka yi sallame mana?
Eh.
Kafin na sallama shi abu guda ɗaya zan faɗa. Kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 6 shine ya zo da wato judicial power. Shi ya zo da ƙarfi wajen gudanarwa na ainihin wato kotuna da sauran alƙalai. Wannan judicial power ɗin ba wai judicial ta kasu kashi biyu. Akwai physical, akwai kuma physical. Akwai ɓangaren tasarrafi da kuɗaɗe, akwai kuma ɓangaren ainihin wato wajen gudanarwa na ita kanta shari'ar. To mutane ya kamata su gane wannan damar. Doka ce ta ba wa alƙali wannan damar. Saboda haka waɗanda suke ɗaukar idan suna ƙara a gaban kotu, suke ɗaukar su ne sitiyari, su ne za su juya kotun, sai sun ga dama a ba da beli, sai sun ga dama a yi kaza, in ba su ga dama ba ba za a yi kaza ba. To wannan gabaki ɗaya ba haka tsari yake ba, kuma ba doka ba ce. Duk wani alƙali idan an kai masa, doka ta ba shi dama an kai masa shari'a, shi mai ƙara idan a criminal case ne ma, shi nominal complainant mai ba da shaida ne na farko kawai. Saboda haka damar shi mai ƙara kwamishinan 'yan sanda ne in a madakin kotunan ƙasa ne, idan ko a sama ne ma ita jihar ita ce take ƙara. Saboda haka waɗanda suke ɗauka cewar ai sai sun ga dama a ba da beli, kamar ma ana nema a halatta abin ya zama kamar doka ce, to wannan ba haka abin yake ba. Tsari shine ragama tana hannun alƙali, su kuma alƙalai su ji tsoron Allah wajen gudanar da al'amuransu kamar yadda duk muka gabatar da waɗannan abubuwan. Idan ka sa tsoron Allah cikin shari'arka, to Allah kuma zai kawo maka agaji ta hanyar ma da baka zata ba, kuma zaka gama shari'ar nan ka samu kyakkyawan yabo kuma ka tabbatar da adalci. Jama'a, a wannan hutu da ake yi, Allah Ubangiji ya sa mu gama shi lafiya. A yau an fara wannan hutu na wato 1st October, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, mu yi ni lafiya.
To, a ni ma a nan zan yi sallama kuma muna taya Najeriya murna duk da cewa wannan lokaci da ta cika shekara 63 ne.
Gaskiya ne. 63.
Ta cika shekara 63 ana cikin taraddabi a iya cewa tsufan nata kam ya bayyana.
Ta tsufa. Ta tsufa. Ta tsufa.
Eh, gaskiya ta tsufa da wuri.
Ta tsufa. Ta tsufa.
A kasan a zamanin nan ba a tsufa da wuri, ana ɗan maganin tsufan.
Mm.
Amma gaskiya ya kamata a tada komaɗan Najeriya, Ubangiji Allah ya bata mafita.
Na'am.
Kuma dole zan yi sallama da abubuwa guda uku. Na farko, ita wannan baiwa Allah da na gani mai ciki wata 6, ina roƙo duk wanda yake da dama yake da hali da Allah, tana nan a prison na Goron Dutse, ya je in yana da dama ya cire ta. Ba da ka je za a baka dama ka cire ta, domin su ma Allah Allah suke su rabu da ita. Ba ta da lafiya sosai, a dubi lamarinta. Sannan kuma akwai mara lafiya ita ma, akwai wannan mai $41,000 wadda ita ma an yanke hukunci amma har yanzu kuɗinta bata yi habzi da shi ba. Matan nan tana nan rai kwakwai mutu kwakwai. Komai zai iya faruwa, bata da lafiya, tana cikin wani hali. Muna fatan Ubangiji Allah duka ya dubi wa'annan mata. To da kuma ita kanta wadda take da ita ma kaji tana ma an kai ta gurin 'yan sanda, ita ma ana da bashi a kanta. Saboda ta ci bashi ta biya a kotu don a karɓa mata wannan kuɗi, kuma gashi nan masu bashi suna ta binta, kuma ga bata da lafiya. Ita ma kamar cutar asma take, tana da cutar haki, tana da matsalar zuciya. Ita kuma wannan ita ma mata mai asma wadda take prison, muna ƙara roƙo musamman ga ita Chief Joji. Kafin Allah ya sa a rantsar da ita a Chief Joji, ta je prison ta ganta. Dan Allah muna ƙara tunasarwa ga duk wanda ya ji ko da bata ji ba a ji mata. Dan Allah ta je ta bibiyi wannan, ta bibiyi wannan baiwa Allah mai asma, tana nan a prison, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya.
Ga Baba Jibo nan?
Barista ta ganta da idanta, ni ma da na je prison na ganta tana cikin wani hali, tana buƙatar taimako, asmanta yana tashi saboda wannan sauyin yanayin da ake samu, yau ruwa gobe zafi, su ba su da lafiya a irin wannan yanayin.
Ƙwarai da gaske.
Muna fatan Ubangiji Allah ya yaye mata, kuma Allah Ubangiji ya dubi idanta ya sa Ta fito ta dawo ga hannun iyalinta da 'ya'yanta.
Amin.
Allah Ubangiji ka ba wa'annan mata mafita, har da mazan ma da suke cikin wani hali duka Allah ka ba su mafita. Kuma Ubangiji Allah ka sa wata shekarar da za ta zago Najeriya ta cika wannan shekaru 64, in ko muna da rai ko ba mu da rai, Allah ya sa a gane mana an samu sauyi da ci gaba. Domin gaskiya magana da ake a yau ana cikin tsananin tsadar rayuwa da wahala. Ubangiji Allah ka ba wa kowa mafita. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman ita Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da Bashir Ahmad Bahago, Aisha Bello Muhammad nake fatan kasance lafiya, bisalam.